Kafa da shauransu. Wata kasiru fil asr wal maghrib, amma da la'asar da magariba lokacin cin abinci ne. Ka takaita karatu, ka gajarta karatu, saboda da la'asar mutane suna son su koma gida daga kasuwa, daga ofis, kuma lokacin da za a ci abinci ne. Kaga da can mutane sun ɗauka ba haka ba ne, amma yanzu ƙasashen duniya sun gane lokacin cin abincin dare ƙarfe 5, ƙarfe 6 kafin magariba shine daidai. An fahimta? To wani ma daga cikin masana shi ya ce lokutan cin abinci lokutan sallah. In kai sallah asuba ka ci ɗan kaɗan, in ka yi azahar ka ci ɗan kaɗan, in ka yi la'asar ka ci ɗan kaɗan, in ka yi magariba ka ci ɗan kaɗan, in ka zo da sallar isha kuma ka ci fruits ko vegetables ko ka sha shayi ko ka sha ruwa ko ka ci wani ganye-ganye. Yi mana, ai sai so ake kada ka mutu, ai so ake akalla ka rayu da lafiyarka da ƙwarinka, kada ka je ka zama galo-galo tun baka yi nisa ba. Dubu yanzu wannan Malam Abubakar ɗin nan inda yake kwalla ihu shekara 80 da wani abu, yanzu ba da Allah rufa masa asiri da yake talaka, ai da yanzu sai da kwaso a ajiye shi. Amma to kaga, amma Allah ya taimake shi da yake kyamusashe ne, kaga ya ka rashin kiba ta taimake shi da kwarinsa. Amma yanzu Tijjanin nan in ya kai shekarunsa, kafafuwansa ba zai yi amfani ba. In gaya maka. To ana son ka gajarta karatu saboda mutane su yi samu da la'asar lokaci ne na komawa gida, lokaci ne na cin abinci, lokaci ne na hutu da shauransu. Haka magariba lokaci ne na cin abinci, kamar bare-bari da suke cin abincinsu bayan magariba misali. Da aka yi zama da cewar bayan magariba lokaci ne na cin abinci, lokaci ne na hutawa, na hira, na zikiri, na sallah, na karatun Ƙur'ani da shauransu. Wata wasu ana son ka tsakaita karatunka fil isha'i, a sallar isha, wa zuhur da azahar. Kada ka yi tsaho idogo, kada ka yi gajere. Amma a sallar azahar wani lokaci annabi yakan yi dogon karatun da har mutum sai ya je ya biya buƙata a ban ɗaki, ya fito, ya zo ya yi alwala, kuma ya samu ba a yi ruku'u ba. Amma annabi yana la'akari ne da halayen mutane da yanayinsu, ba irin limaman ba yanzu in an ce dole liman muna sauri, sai ya gwada maka to baka isa ba, sai ya je maka dogo sura, wai ka san shine dai liman. In ka gaji kawai ka yi ruku'u kawai. Allah da ya yi fara sura ka ga zai wahalshe ka yi ruku'u, ka ƙara sallah, ka tafi ka ba shi wuri kawai. Shi kenan na me wane kuwa ka yi daidai. Eh, kawai shi kenan ka tafi ka ba shi ya je ya ƙarata. Da mutane su sauri su shiga mota, wanda ruwa da ke shi yake zazzaɓi ya samu mafaka. Kawai da kaga hadari ka ce jama'a, wanda ya san ruwa da ke shi zai shiga wahala ya je ya shiga mota ya bi sallah a mota ta yi. To ruwa da ke shi ya tafi asibiti, kai zaka biya masa magani? Wato addinin nan da kuke kallo sauƙi Allah yake so, amma wanda ya dace da ilimi da hankali. Allah baya son tsanani. Wa ma ja'ala alaikum fi daga shi sa kullum. Amma kaga mutum yana kallon hadari wai zai hau mashin ko keke ta masallacin juma'a, kuma wai Allah zai bi, wai saka kuma kai magana shi kuma ya ce kaga mutumin nan zai hana nufin Allah. Na hana ka, jahili da ba san abin da Allah yi ba. Ko ana irin ranar ta kai wajen 39 degrees, kuma kai kana da hypertension ko kuma kana da diabetes kuma mai ɗagawa, kuma ranar nan ka shiga ta ka shiga uku, ka zo masallaci ka ga masifan liman ta ki ta ƙyale ka, ka tashi kawai ka kada da dumarka, ka je ka shiga wani soro ka zauna ka bi sallah a can. In ba soro, shiga mota ka zauna, ka rage gilashi, ka kunna mota, ka kunna AC. In kuma kana baka da kuɗin mai, ka ɗan rage iska ta dinga shiga, kana jiyo muryar liman. Wannan abin da Allah yake so da kai kenan. Mu za mu gaya ma gaskiya, ka fahimta ko? Yau yadda za ka bauta wa Allah kana son sa yana son ka, ba ka bauta wa Allah kana shiga cikin musiba ba. Kamar da yawa za ga mutane suke mutuwa bayan azumin nan, mafi yawansu masu diabetes ne, wai dole sai sun yi azumi. Shikenan sun yi azumi kuma ba su sha ruwan da ya kamata ba, ko ba su tsaya suna auna jikinsu ba, jikinsu zai iya karɓar azumi ko ba zai karɓa ba. Shikenan pop sai ka ji sun tafi lahira. A ce wallahi tallahi da shi aka yi azumin nan, da shi aka yi azumin nan, da shi ya kashe kansa kuma ban sani ba. Da ba haka addini yake ba. Yawa, ba haka addini yake ba.
Allah so yake ka ci gaba da binsa, ba so yake ka yi rana ɗaya ka tafi ba. Ba haka Allah yake so ba. To da limamai su daina kuntata wa mamu, saboda ba haka ake so ba. Limaru wuya dan abin da aka roto anna Umar bin Khattab radiyallahu anhu kataba ila Abi Musa, ya rubuta takarda zuwa ga Abu Musa, an iqra'a fi subhi, in ka zo karatu a sallar asuba to ka yi karatu bi duwal mufassal da duwal mufassal, su ne daga sutul hujurati ko daga sutul hujurati zuwa wa shamsi ko zuwa idan shamsi ko ko zuwa wasu mai wadare ko kuma zuwa wacce ce.